Danna mana wannan alama na subscribe na jan rubutun nan, sannan sai a ainihin danna ƙararrawar sanarwa, sannan a yi danna liking kuma a yi sharing nashi zuwa ga 'yan uwa almajirai domin su amfana.
Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa, barkanmu da wannan lokaci insha Allahu ta'ala. Yau ma ga mu ɗauke da taƙaitaccen bayani akan wasu lamura da yake faruwa da ya shafi almajiri, amma gaskiya raɓuwa aka yi da harkan almajircin ba almajiran ba ne, kawai macuta ne da me za a ce kaman tsinannu ma a cikin harkan, ko a ce 'yan damfara. To ya kamata 'yan uwa a kiyaye su kuma a lura, sannan kuma a saka tsoron Allah a cikin lamarin rayuwa. Insha Allahu a dinga tuna abun da zai faru, kuma a dinga tuna za a mutu. Duk abun da za ka yi a wannan duniya tamu, to za ka mutu. Duk abun da ka shuka shi za ka girba. To lallai 'yan uwa a yi haƙuri a kiyaye irin waɗannan abubuwan da ka je ka faɗa cikin wannan mugayen abun. To gwamma ka yi haƙuri da abun da yake damunka na daga talauci. Tun da ma ai talauci ma ai wani baiwa ne da Allah yake ba wa bawa saboda kuɓutar da shi ranar tashin alkiyama. To 'yan uwa almajirai a yi haƙuri a daina irin waɗannan shige-shigen, kar a je a sawo kai matsala. Duk da yawanci gaskiya masu ire-iren wannan za ka samu ba cikakkun almajirai ba ne. Shi daman duk inda almajiri ya cika almajiri to ya yarda da jarrabawan Allah, ya san akwai jarrabawa na game da talauci da ƙunci na rayuwa. Musamman almajiri, duk inda almajiri yake zai wahala ka ga almajiri yana sake. Kowane almajiri ya san wannan saboda shi daman almajiri yana nan yana wahala ne aka san shi, ko in ce an san almajiri da tawali'u da haƙuri da tawakkali da juriya ga duk abun da ya same shi. To bai kamata kuma a ce cikakken almajiri ne yake ire-iren wannan ba. Cikakken almajiri duniya ba ta dame shi ba. Eh, yana bin rayuwan shi a hankali, ba sai ya yi cuta ko ya yi damfara ko ya je wani babban zunubi ba. Wasu bidiyo ne guda biyu da za ku gani insha Allahu. Ɗayan bidiyon wallahi wani in ka gan shi ma dattijo ne to amma abun ba daɗi, har ma ya kai ga an kama shi an kai shi hukuma. Wai wani ne ya zo neman taimako wurin shi haka. To sai ya ba shi magani dai kamar ya juyar da hankalin shi duk abun da ya sa shi zai yi. Kaga kuma babu kyau haka. Har ya sa shi ma wai ya je ya nemo mai idon jariri, wai zai haɗa wani layan ɓatawa wani soja. Idon jariri fa, wato a samo jariri mai rai a yanka shi a cire idon shi, kaga wannan ai an yi kisa. To don Allah in akwai ma almajiri mai irin waɗannan abun, to gaskiya ya bari, babu kyau, ba abu bane mai kyau, kawai ya daina shi. Wallahi in bai daina ba zai ga abun da zai same shi. A matsayinka na musulmi ma in ka kashe mutum ka san matsayinka fa. Eh, ka san matsayinka, wuta ne direct, babu wani hisabi. Sai ka shiga wuta saboda ka kashe rai da gangan. To don Allah a kiyaye. Sannan za a ga wani kuma ɗayan bidiyon shi kuma daga ka gani ma za ka ga bidiyon ɗin ana yin stop na shi haka. Za ka ga ya samu wani farin takarda ya yayyanka takardu da ɗin sayan kuɗi ya zuba. Sai ka ga ya rufe ya bubbuga, ka ga ya buɗe wai sun juya sun zama kuɗi. Wannan ma siddabaru ne, damfara ne. Idan ka lura Da ya zuba takardun ɗin ya rufe takardan yana ɗan bubbugawa can, za ka ga kamar an yi stop na bidiyon an sake sakewa. In ka lura da kyau ka lura, to stop ɗin da aka yi nan an cire takardun kenan an zuba kuɗi mai kyau, sai ya sake sake bidiyon sai ya ci gaba da yi. Sai kuma ya buɗe sai ka ga kuɗi ne. To siddabaru ne, damfara ne, a kiyaye lalle. A kiyaye, a kiyaye, wallahi cuta ne. Eh, Allah ya ba mu ikon kiyayewa kuma ya kare mu ya kare imaninmu. Duk abun da za ka yi shi, ka yi shi akan haƙƙin shari'a. Ka yi shi daidai yanda bai kauce shari'a ba. Eh lalle ai wannan damfara ne da cuta. Kuma irin bidiyon nan ake nuna wa waƴansu a ce wai za a musu kuɗi saboda tsabar hauka su kuma su yadda. In mutum na yi to ya yi wa kanshi mana. To a kiyaye, babu kyau, a kiyaye, a kiyaye. Musamman ma na wannan tsoho da za ku ga wai ido, wai ya ce a je a nemo mai ido na jariri zai haɗa layan ɓata. To don Allah a kiyaye wannan, wallahi babu kyau, duka ƙarya ne. Ba ma cikakkun almajirai ba ne, cikakken almajiri ba haka yake ba. Kuma abin da ya sa za ku ga muna kawo muku waƴannan bidiyoyi da kuma irin waƴannan abubuwa, saboda almajiri gaskiya harka ne za a ce na waliyai. In sha Allahu nan gaba muka samu lokaci za mu yi cikakken bayanin yanda yake. To bai kamata kuma waƴanda ma ba su san harkan ba suna shiga suna ɓata mana, duk da dai ƙarshen duniya ne. To za mu iya dai taimakawa muna nuna wa 'yan uwa, muna wayarwa mutane da kai daidai gwargwadon mu, don wannan bidiyon ka ga mutane da yawa suna gani a ƙasashe ma da yawa. To ka ga ko mutum ɗaya ka kuɓutar, to an samu ladan taimakon shi. Eh, in sha Allahu Allah ya taimake mu gaba ɗaya. To yanzu za mu samu ku bidiyoyin ku kalla ɗaya bayan ɗaya in sha Allahu.
Jama'a assalamu alaikum. Sunana DSP Abdullahi Haruna Kiyawa, jami'i mai hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sandan jihar Kano. Wannan wanda kuke gani sunansa Yahaya da ke zaune a unguwar Hotoro. Mun kamo shi a nan hedikwatar 'yan sanda da ke Bompai bayan ƙorafi a kansa ya nemi wani matashi bayan ya juyar da kansa akan ya je ya kawo masa idon jariri ɗan jininsa, wanda ya je ana ƙoƙarin nemo a idon jaririn. Allah ya ba mu nasara muka je muka kamo Malam Yahaya, wanda muka kamo shi. Bayan mun kamo shi mun same shi da wannan ƙwarya da rubutu a ciki, ga carbi, ga kuma wannan farin ƙyalle na lakafani, haka zalika ga baƙar laya, ga wani turare ja a kwalba, ga wani yanki na dabba, haka zalika ga wannan jan ƙyalle mun same shi tare da shi. Bayan wannan har da wata ƙasa ga ta can a cikin leda. To ga wanda kuma ya kawo ƙorafi a kansa, wanda matashi ne, za ku ji bayanin me ya faru. Me sunanka?
Sunana Kabiru Sani.
A ina kake da zama?
A Hotoro nake da zama.
Shekarunka nawa?
Shekaru na 20.
To ba mu labari me ya haɗa ka da Yahaya daga Hotoro.
A taƙaice na zo wajen Yahaya ya taimaka akan bani da lafiya, zai taimaka min.
Me yake damunka?
Eh, bani da lafiya irin dai.
To ina sauraron ka.
To shine dai na je wajensa sai ya ɗauki magani ya ban da garin magani da wani ruwa, sai ya ce mun na amfani da fitsari na zuwa kwana 3. Da amfani ya ban, da na dawo sai ban rubutu zuwa kwana 3, ya ban turare na yi, shikenan hankali na ya juye. Duk abin da ya ce min shi zan yi, duk abin da ya ce min shi zan yi. To shine na je, shine ke gaya min ke cewa zai ban miliyan 1, zai ban miliyan 1. Bai mun maganar yaro ba, sai a ending ɗin ya zo ya same ni, ya ce in je in kawo yaro zai cire, za a cire idonsa, zai wa ma'aikaci, zai wa soja aiki.
Aikin mene ne?
Aikin layar ɓata zai masa.
To ina sauraron ka.
Shine.
To ya aka yi an samu, a ina ka samu? Ina jin ka. Yaron a ina aka samu?
Eh, a gidan yayata ne. Na je na same ta kuma in ke gaya mata ga abin da ya faru, ga abin da ya faru, ga abin da Malam Yahaya ya ce min, shine hankalinta ya tashi, ni ma na ce ni ma jikina duk yayi sanyi, shine muka zo mu police station muka kawo report.
An sami yaron ne?
An samu ya ba ɗauko yaron ba dai, an ce dai za a ɗauko.
A ina yaron yake?
Yaron yana a gida yake.
Ɗan gidan waye?
Ɗan gidan Samira ne.
Ya kuke da ita?
Uwar mu ɗaya uban mu ɗaya da ita.
To ya daɗewarsa a duniya take?
Zai kai wata 8.
Ba kai ga me kenan ba?
Ba kai ga ɗaukar yaro ba.
In an ɗauka me za a yi da shi?
Idonsa za a cire, za a kawo masa ya cire ya yi aiki da Shi Yahaya.
Waye zai cire idon? To Allah ya kiyaye.
Amma ina buƙatar kotu ta bi min kadin juya min ƙwaƙwalwa ta da yi da kuma waɗannan ci mana zarafi ne.
Allah ya kiyaye.
Alaikum warahmatullahi. Bari saba ismu filɛ nin ye, ismu de filɛ nin ye. N'a yir'i la, i k'a yiri ka cɛ la. Papiye fana filɛ nin ye. Tiɲɛ dɛ. Ni papiye in de da xawa tuma kɔnɔ. K'a place. Et voilà.